Labari da ɗumi-ɗuminsa, wannan ɗan jaridan da kuke ganin shi ɗan jaridan ƙasar Faransa ne wanda ya bi Ibrahim Traore har ƙasar Rasha ranar da aka yi bikin tunawa da mazan jiya wanda suka mutu a shekara 80 da ya wuce a yaƙin duniya na biyu. Wannan rahoton ya je ya samu Ibrahim Traore, bodyguard ɗin shi, yake so ya masa tambayoyi yadda zai ba shi haɗin kai yadda zai kashe Ibrahim Traore. Understand? Ya zo zai mishi tambayoyi yadda zai ba shi haɗin kai, su koma gefe ya mishi tambayoyi inda hali yadda zai yi controlling ɗin shi, yadda zai masa biyayya, yadda Faransa za su bi ta hannun shi su ba shi kuɗi su kashe Ibrahim Traore. Musamman ya taho daga ƙasan Faransa ya zo ya nuna kamar yana so ya mishi tambayoyi. Yanda sai yake mishi tambaya, yake ce masa wai shin ƙasan Burkina Faso su abokanan juna ne da Rasha? Sai haka ya nuna cewa ba zai amsa wannan tambayan ba. To ba tambayan ba ne, ya zo mishi da manufa ne na yanda zai ba shi haɗin kai ne, yanda zai kira shi gefe ya ba shi haɗin kai. Ka san su Turawa suna da wani abu ƙwaya ɗaya. Su Turawa abin da suka ɗauka cewa shi baƙin fata yana da sauƙin yanda za ka yi canja mishi tunani, sauƙi yana da sauƙin yanda zai yaudari ɗan uwansa, yana da sauƙin yanda zai ci amana. Baƙin fata yana da saurin cin amana. Ba wanda yake da saurin cin amana. Me nake nufi da cin amana? Shine ana iya amfani da kuɗi a canja wa baƙin fata tunani, ko ya ci amanan wani ko ya kashe wani. Baƙin fata ne yake saurin yin wannan. Duk yanda baƙin fata ya kai, inda za ka yi amfani da kuɗi za ka gama da baƙin fata. Ba abin da yake saurin canja shi kamar kuɗi. Amma Bature, saboda son ƙasansa da son ɗan uwansa da yake da shi, ba za ka yi amfani da kuɗi ka ci nasara akan Bature ba. Baka isa ka yi amfani da kuɗi ka ci nasara akan Bature ba, saboda Bature yana da godiyan zuci, kuma mutum ne wanda yake da aƙida, wanda yake bin, yake son ƙasansa fiye da yadda yake tsammani. To amma baƙin fata kuɗi yana iya canja shi. To ya zo ya samu wannan bodyguard ɗin wanda yake bi Ibrahim Traore, yake mishi tambaya, yake so ya ɗan ja baya su ɗan yi tambaya dai haka yanda zai yi ya yi ci nasara a kan shi dai kaza da kaza. Sai wannan bodyguard wanda yake bin shi a baya ya haka, ya ce baya son yi wani magana da shi, baya buƙatar wani magana da shi. Na gaya muku, duk hanyar da ƙasar Faransa za su yi amfani da shi su ga cewa sun kashe Ibrahim Traore sun bi, amma Allah bai ba su nasara ba. An bi hanyar da za a kashe Ibrahim Traore har sau 22, amma ba a ci nasara ba. An yi amfani da abokinsa, ba a ci nasara ba. An yi amfani da bodyguard ɗin shi wanda yake bin sa lokacin da zai yi sallah ya durƙusa yake bayan shi, wanda an ce za a ba shi miliyan 40 sefa aka ce za a ba shi. Amma ba shi wannan kuɗin, aka ce duk lokacin da Ibrahim Traore ya sunkuya zai yi sallah ya ɗauke shi kawai, za a ba shi miliyan 40, za a ba shi gida a Faransa, za a ba shi gida a duk duniya da inda yake so a ƙasar Turai za a ba shi ya zauna, zai yi hutu duk rayuwar shi, kuma za a kare shi wanda ba wani matsalar da zai shiga. Sai ya tambayi wanda ya ba shi kuɗin cin, ya ce masa da ya zama bawa a ƙasan wayansu gara ya zama sarki a garin shi, shi ba zai yi. Ya ɗauki wannan kuɗin ya kai wa Ibrahim Traore, ya ce ga wanda ya bashi wannan kuɗin, gashi gashi yanda ya shirya masa. Saboda me? Ya yarda da Ibrahim Traore. Ibrahim Traore Allah ya taimake shi, Allah yana son shi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yana son Ibrahim Traore, Allah yana son Ibrahim. Duk wani abokanan ƙasan Burkina Faso da Ibrahim Traore, Allah yana tona musu asiri. Na ce muku an yi amfani da wani minista ma wanda zai yi yadda za a yi a kashe Ibrahim Traore, shi ma ba a ci nasara ba. Aka zo aka yi amfani da sojoji, commander da captain captain na soja, wanda aka yi amfani da wani babban commander na soja wanda ya ce kamar ya je hutu a aiki, ya tafi ƙasar Ivory Coast, border Ivory Coast, ya je ya shirya yadda za a yi a kashe Ibrahim Traore. Ya karɓi kuɗi mai yawa zai ba kowane captain da kuma commander na yaƙi na ƙasar Burkina Faso kuɗi, wanda su ne za su yi carry out wannan yadda za a kashe Ibrahim Traore. Su ne za su shirya, za a kawo musu makamai daga ƙasar Ivory Coast, shi kuma makaman zai zo daga ƙasar Faransa ne. An shirya, an gama komai, amma ba a ci nasara ba. Allahu Akbar. Allah yana tare da Ibrahim Traore saboda zuciyarsa yana da zuciya mai kyau. Na gaya muku, an yi duk yanda za a yi aka ce an kashe Ibrahim Traore, amma ba a ci nasara ba. Duk wani hanyar da za su bi cewa su kashe Ibrahim Traore, wallahi ba su ci nasara ba. Duk yanda za su yi su ga cewa sun kashe Ibrahim Traore, ba su ci nasara ba.
Sun yi amfani da ƙasan Ivory Coast, ƙasan Ivory Coast ba su ci nasara ba. Duk yadda za a yi, sun yi amfani da wasu shugabanni a ƙasan Afirka wanda shi Ibrahim Traore zai kai musu ziyara, daga can a sa mishi guba, wallahi ba su ci nasara ba. Shugaban ƙasan Uganda kwanakin baya ya gayyaci Ibrahim Traore ya zo su yi liyafa, yana so su ya kai mishi ziyara, ya zo su yi liyafa. Kun ji abin da Ibrahim Traore ya gaya masa? Ya ce masa, "In ka manta, ni ban manta ba. Ka manta abin da ka yi wa Gaddafi abokinka, ka yi sanadiyan Turawa suka kashe shi, kai ne ka ci amanarsa, ko ka manta ne? Ni ban manta ba, kuma shi ne za ka gayyace ni?" You understand? Ibrahim Traore ya ce, ya faɗi wani magana, ya ce abin da ya faru da shugaban ƙasansu na da wanda ya kawo wannan juyin juyi halin na ci gaban ƙasa da kuma dukiyar ƙasa na ƙasa ne, wanda ya ce ba za a biyayya wa Turawa ba, har ya canza sunan Burkina Faso zuwa Burkina Faso, shine Thomas Sankara. Thomas Sankara ya yi wani magana, Ibrahim Traore ya yi wani magana, ya ce abin da ya faru da Thomas Sankara, Thomas Sankara ya yi wannan kuskure aka kashe shi, amma insha Allahu, da yardan Allah, ba zai yarda a kashe shi ba. Ya ce Thomas Sankara an gaya mishi sau uku cewa abokinsa ya shirya, yana shirye-shiryen zai kashe shi. Amma Thomas Sankara, saboda yana da zuciya mai kyau, ya ce in dai abokinsa ne yana shirye-shiryen zai kashe shi, wannan ba damuwa ba ne. In dai kisa ne zai zo daga abokinsa, to wannan ba zai damu ba. To amma kun san wani abu mamaki? Shi wannan Compaoré wanda ya kashe Thomas Sankara ya girma a gidansu Thomas Sankara. In fact, baban Thomas Sankara shi ne ya ɗau ɗawainiyar shi a makaranta har ya gama makaranta. In fact, ba ma Thomas Sankara yana ɗaukan shi a matsayin aboki ba, yana ɗaukan sa a matsayin ɗan uwa ne. Ya gama makaranta, suka shiga gidan soja, suka zama soja, suna ran ɗaya. Tsabaragen Thomas Sankara ya yarda da shi, ya ɗauke shi mataimaki, shine shugaban ƙasa, shi kuma shine mataimaki. Duk inda suke suna tafiya tare. Amma ranar da aka kashe Thomas Sankara, ranar da Compaoré ya kashe Thomas Sankara, baban Thomas Sankara ya tambayi Compaoré, ya ce, "Ina yaro na? Ina ka ajiye min gawan yaro na? Ina yaro na yake?" Bai iya amsawa ba, bai iya magana ba, saboda ya kashe masa yaronsa wanda ya girma a gidansu, ya kashe shi. Ya zo aka mishi juyin mulki. Bayan an masa juyin mulki, wanda suka yi juyin mulki su Ibrahim Traore ne suka haɗu suka yi juyin mulki, shi wani gaya ya hau mulki. Shi kuma bayan ya hau mulki, suna tunanin cewa za su tafi da aƙida ɗaya, kawai sai ya canja aƙida, sai ya ɗauko Thomas, shi Compaoré wanda ya kashe Thomas Sankara, yana ƙasar Ivory Coast, ya dawo ƙasar Burkina Faso, ya haɗa gwiwa da ƙasan Faransa, suna abu ɗaya, suna tafiya tare. A'a, sojojin da aka yi juyin mulki da su, abun ya ba su mamaki. Ga dalilin da yasa suka yi juyin mulki a ƙasan Burkina Faso, kawai kuma sai sojan sai juya musu baya. Shine dalilin da yasa 2022, 2023, dalilin da yasa Ibrahim Traore shi ma ya masa juyin mulki, ya ƙwace mulki a gunsa. Shine shi har yanzu shi wannan gayen da shi da Compaoré suna ƙasan Ivory Coast suna zaune. Kwanan nan shi wanda ya kashe Thomas Sankara yake neman afuwan ƙasan Burkina Faso akan abin da ya na cin amanan ƙasa, a yafe mishi, a gafarce shi. Akan cewa a yafe masa, a gafarce shi. Na ce masa, ai ba wani yafiyan da za a maka. Duk dai wanda ya ci amanan ƙasa, yafiyan da za a masa shine a kashe shi kawai. Shine an yafe masa. In an kashe shi, a daina ganin sa ko a daina jin labarinsa. Shine kawai hanyar da za a yi a yafe masa, amma ba wani hanyar da za a bi kuma a ringa kallonsa, don za a ringa tuna abin da ya yi. Ai mutanen ƙasar Burkina Faso sun yi magana. Mutanen ƙasar Burkina Faso suka ce abin da ya faru da Thomas Sankara, shugaba adali wanda ba mu taɓa samun irin shi sai yanzu ba, abin da aka yi masa ba ma so ya ƙara faruwa. Duk wani sojan da ya kuskure aka kashe Ibrahim Traore ko kuma aka yi juyin mishi juyin mulki, to har abada ba zai ji daɗin mulkinsa ba, har abada. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba in kana neman videos makamancin haka. Ya ce ba zai taɓa jin daɗin mulkinsa ba, wallahi ba zai ji damu tada masa hankali, kuma ba zai ji daɗin mulkinsa ba. Ibrahim Traore shine wanda muke so. Allah ya kawo mana, an kashe mana Thomas Sankara, muna so Ibrahim Traore ya ci gaba da mulki na har abada. Kar ku manta, kar ku wuce baka danna mana subscribing Na wannan videos ba. Idan kana son videos a ringa nuna maka cewa na sake videos.